Assalamu alaikum al'ummar faɗin duniya masu bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar tamu mai taken Kunnen Kanawa. Tashar ta saba kawo muku shirye-shiryen da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum, tun daga kan gida Najeriya har zuwa ƙasashen ƙetare da ma faɗin duniya baki ɗaya. Har yau muna cikin shirin namu na labaran duniya, da farko ga kanun labaran. A gida Najeriya za mu ji cewa sojoji sun kashe kasurgumin ɗan ta'adda mai suna Ma'oli a Zamfara. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare za mu ji cewa kifewar jirgin ruwa ya yi ajalin aƙalla mutum 69 a Morocco. A yankin Asiya kuwa za mu ji Ukraine ta kama sojan Koriya ta Arewa da ke taya Rasha yaƙi. A Gabas ta Tsakiya za mu ji cewa an kama 'yar jaridar Italiya sama da mako guda a Iran, in ji Italiya. Yanzu ga cikakkun rahotannin. Sojoji sun kashe kasurgumin ɗan ta'adda mai suna Ma'oli a Zamfara. Sojojin Birged na ɗaya sun kashe wasu 'yan bindiga ciki har da wani kasurgumi Alhaji Ma'oli a ranar 26 ga Disambar 2024. Sojojin sun kai farmaki ne a ƙauyen mai suna Sheka kusa da garin Kuncin Kalgo, inda Ma'oli ya daɗe yana ƙuntatawa jama'a ta hanyar ƙaƙabawa mazauna unguwar Rogo da Mai Sheka da Mazagawa da yankin Bilbis da ke ƙaramar hukumar Tsafe. Kakakin jami'an tsaron haɗin gwiwar Alhaji Abubakar Abdullahi ya ce kashe Ma'oli ya jefa farin ciki a zukatan mutanen yankin. Sojojin sun kai farmakin ne bayan samun bayanan sirri kan harkokin 'yan bindiga a yankin Bilbis, wanda hakan ya sa sojojin suka kai ɗauki, suka samu nasarar daƙile yunƙurin 'yan bindigar. Kifewar jirgin ruwa ya yi ajalin aƙalla mutum 69 a Morocco. Aƙalla mutum 69 ciki har da 'yan ƙasar Mali 25 ne suka rasu bayan wani jirgin ruwa ya taso daga Morocco zai tafi Spain ya kife a cikin teku. Hukumomin ƙasar sun tabbatar da cewa 'yan ƙasar na cikin fasinjoji 80 da suke jirgin, wanda mutum 11 ne kawai suka tsira, ciki har da 'yan Mali 11. Tun a makon jiya ne jirgin ya kife, amma sai jiya Alhamis aka samu tabbacin adadin waɗanda suka rasu. Wata ƙungiya mai suna Caminando Fronteras ta ce aƙalla mutum 10,000 ne suka rasu a cikin teku a yunƙurin na tsallakawa Spain daga ƙasashen Afirka a bana. Mali na neman 'yan ƙasarta 25 da suke cikin jirgin da ya nutse a hanyar Spain. Gwamnatin Mali ta ce 'yan ƙasarta 25 na daga cikin 'yan cirani da dama da har yanzu ba a gansu ba bayan jirgin ruwan da suke ciki ya nutse a makon da ya gabata yayin da suke ƙoƙarin ƙetarawa zuwa ƙasar Spain. Sanarwar da kamfanin dillancin labaran Faransa ya bayar ta ce an ceto mutane 11. Jirgin ruwan dai ya taso ne daga ƙasar Morocco ɗauke da fasinjoji kusan 80, a cewar wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Spain. A wannan shekarar fiye da mutum 10,000 ne suka mutu a yayin da suke ƙoƙarin zuwa Spain ta jirgin ruwa daga Afirka. Ukraine ta kama sojan Koriya ta Arewa da ke taya Rasha yaƙi. Hukumar leƙen asirin Koriya ta Kudu ta ce sojojin Ukraine sun kama wani sojan Koriya ta Arewa da ke yaƙi tare da sojojin Rasha. Rahoton nata ya yi daidai da wanda jaridar sojojin Ukraine ta wallafa da ke cewa an kama sojan ne a wani samame da aka kai birnin Kursk. Ana tunanin shi ne ɗan Koriya ta Arewa na farko da sojojin Ukraine suka kama daga cikin sojojin Koriya ta Arewa 10,000 da ake kyautata zaton suna taimakawa Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine. An kama 'yan jaridar Italiya sama da mako guda a Iran, inji Italiya. Gwamnatin Italiya tana aiki tare da hukumomin Iran don gano halin da Cecilia Sala ke ciki da kuma tantance dalilin tsarewarta. Sala tana tsare a gidan yarin na Evin da ke Tehran, amma ba a bayyana dalilin kama ta ba. Hukumomin Iran ba su tabbatar da kamen ba a lokacin. Ba a sani ba ko wannan al'amari yana da alaƙa da rikicin da ke tsakanin Rome da Tehran, yayin da Iran ta kira jakadan Italiya da jakadan Switzerland saboda kama wasu 'yan Iran biyu. Jakadan Italiya a Iran ya ziyarci Sala a gidan yari kuma yana ci gaba da tuntuɓar iyalanta. Ƙarshen rahoton kenan. Yanzu ga maimaitawar kanun. A gida Najeriya mun ji cewa sojoji sun kashe kasurgumin ɗan ta'adda mai suna Ma'oli a Zamfara.
A ƙasashen ƙetare kuwa, mun ji cewa kifewar jirgin ruwa ya yi ajalin aƙalla mutum 69 a Morocco. A yankin Asiya kuwa, mun ji Ukraine ta kama sojan Koriya ta Arewa da ke taya Rasha yaƙi. A Gabas ta Tsakiya, mun ji cewa an kama 'yar jaridar Italiya sama da mako guda a Iran, inji Italiya. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka domin samun shirye-shiryenmu na gaba. Ni Alkasim Ishaq, wanda ake wa laƙabi da Ibn Alkasim Alkanzi, ke cewa mu huta lafiya.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.